والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu daraja, a wannan rana ta 10 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 24 ga watan 7 shekara 2026, ita ce huɗuba ta 124 a kan wannan mimbari na masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Kaduna, wanda taken wannan huɗuba shine waiwaye zuwa ga aikinka na ƙarshe da za ka tarar da shi wurin Allah. Lallai dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa kuma muna neman taimakonsa, muna neman gafaran Allah, muna tuba zuwa gare shi. Dukkan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi, babu mai ɓatar da shi. Hakanan wanda ya ɓatar, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Muna masu shaidawa babu abun bauta bisa cancanta face Allah shi shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Kuma muna tabbatar da manzanci da bautan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gare shi. Bayan haka, ya ku yan uwa, a har kullum huɗuba farko takan buɗe da umarni da tsoron Allah. Don haka mu ji tsoron Allah asalin jin tsoronsa, kuma da ɗai kan mu kuskura ajali na mutuwa ya saukan mana face muna masu miƙa wuya da rayuwarmu zuwa ga Allah. ‘Yan uwa masu daraja, wannan huɗuba kamar yadda kuka ji tana magana akan aikinka, rubutaccen aikinka na ƙarshe da zaka tara surin Allah, wanda wannan littafi da za a baka shi ke iyakance ina ne makomanka a ranar alkiyama. Littafi ne cikakke wanda babu tawaya a cikinsa. Littafi ne da aka yi masa tsari, cikakken tsari na duk abin da ɗan adam yake rayu a kansa, kama daga haihuwansa har zuwa ranar da Allah zai ce ku ɗauko rayuwarsa ya dawo, saura bincike akan ayyukansa. Ya ku ‘yan uwa, a cikin wannan littafi ran alkiyama za ka tarar da bayani filla-filla na daga abin da mutum ya aikata, sawa'un wannan abin da ka yi mummuna ne, kai kaɗai ka yi, ku da yawa kuka yi, a bainar jama'a ka yi, a bayan idan mutane ka yi, wallahi za ka gani a cikin wannan littafi an zo maka da shi. Hakanan idan kyautatawa ne wanda kai don Allah, ku da yawa kuka haɗu kuka yi, kai kaɗai ne, shi ma za ka tarar ba tare da Ubangijinka ya zalunce ka ba a wannan rana. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa yana cewa kowace al'umma a ranar alkiyama za a kira ta zuwa ga littafinta, kuma wannan littafi idan kuka zo masa a cikinsa za a sakanka muku da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ta'ala zai ce wannan shine littafinmu da muka ɗora muka rubuce a kanku, kuma yana magana da gaskiya da adalci ba tare da zalunci ba. Allah ta'ala ce inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Mun kasance tun kafin ku zo nan ran alkiyama, nastansikhu ay naktubu, muna rubuce ma kuntum ta'malun, duk abin da kuke aikatawa yau za ku gan shi kuma za ku san gaban wa kuke tsaye a yau. Yan uwa masu daraja, yaɗa littafai da za a yi da watso ma kowa littafinsa da za a yi a filin alkiyama mataki ne mai tsananin wahala, wanda hatta annabawan Allah suna shiga tashin hankali a wannan rana, ballantana waɗanda ba su kai su ba. Wannan yana daga cikin matakai mafiya tsanani wanda za su wakana a filin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a tashi mutane a ranar alkiyama uratan, tsirara haihuwan mahaifiyansu, hufatan, ba takalma kafafuwansu, tare da tsananin zafin ranar da ake fama da shi. A yayin da ya faɗi wannan, sai Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta, uwar muminai, ta ce da shi, ya Rasulallahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sau'atahu, me ya kai wannan matsayi tsananin muni da tashin hankali? Yanzuru ba'duna ila ba'din, yanzu haka za mu tsaya tsirara, sashinmu na kallon sashi.
Ɗa na kallon ubansa tsirara, haihuwan mahaifiyarsa, siriki yana kallon sirikinsa. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, shugilan nas, an riga an shagaltar da mutane, ba su ma san ina suke ba. Shine faɗin Allah ta'ala, wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Maye zaka ga mutane suna yi kaman yan club, yan gidan giya. Allah ya ce wallahi ba giya suka sha ba, azaba ne, kuma kaɗan aka gani in har aka yadda ka shiga jahannama. Ta ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya shagaltar da su? Ya ce, watso littafansu mana. Abin da ka yin nan, wannan mugunta da zaluncin da ka yin, baka tsira ba, wallahi baka tsira ba. Dan kafuwa na ƙarfi, baka fi Allah ƙarfi ba. Dan kafuwa na dabara, Allah fi ka dabara. Dan kana jin kai ba wanda ya isa da kai, to ranan za ka san an isa da kai wallahi. Ya ce za a watso littafai, su za su shagaltar da mutane. Ya ce kuma wannan littafan fi hama thaqilu dhar, a cikinsa akwai daidai da ƙwayan zarra na abin da mutum ya yi yana ciki. Shine wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa mathaqilul khardal, da daidai ƙwayan komayya, hatsi wannan na sata, na cuta, zalunci. Manzo Allah ya ce yana cikin littafin, bai sabuce mu Allah da komai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa da ita, ki kiyaye da kyau, a wurare uku ba wani mutum da ke iya tuna wani. Oga oga, ogan ma ta kansa yake yi, shi ta kansa bai san kansa ba. Baba baba, uba bai san ɗana kira ba. Ya mijina bai san da zamanki ba. Yau mai firrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ni yughni. Kowa ta kansa yake yi. Kwalinka ba zai amfane ka ba, dukiyarka ba abin da za ta yi ma. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wurare uku ba wanda ya sai tuna wani, kowane ne shi. Da ya tashi kawo su sai ya ce wa indal kitab, yayin da ake watso littafi, me za ka gani? Allah kaɗai ya sani. Ina ne makoma? Yana nan a ciki, za ka gani. Zai zo wasu saboda zunubi da saɓon Allah da rashin tsoron Allah a duniya, Allah ta'ala zai walakanta su, wulakancin da hannunsu na aguza a danna kirjinsu sai ya fasa ya fita ta baya, sannan a ba su littafin ta baya saboda ba su da daraja wurin Allah. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi kenan, fa sawfa yad'u thubura. Daga wannan ranar mutum ya fara kiran halaka da shiga uku da lalacewa. Ai kama kara. Alam ya'tikum nadhir? Ba ma gargaɗi a duniya ba? Ba gaya ma duk mulkin ka akwai wanda ya fi ka mulki ba? Ba gaya ma duk alfaharinka da isanka akwai wanda zai iya tankwara ka baran da baka shirya ba? Me ya hana ka gyara? Me ya hana ka gyara? Me yasa ka zalunci al'umma? Kana sane ka ce a baka, ka san zalunci za ka yi. To a yau karɓa, zuk innaka antal azizul karim. Azaba ce ta bala'i, kuma sai ka shiga a ce ranka ya daɗe, ai yanzu aka fara girman kujeranka, shiga muji. Zuk innaka antal azizul karim. In ba ku sani ba ku sani, wallahi rana ce da take tafe, wayan mai wayo bai fidda shi, ƙarfin mai ƙarfi bai fidda shi, mulkin mai mulki bai fidda shi. Wallahi ko malami ne kai, duk tarin ilimin ka, in baka yi abin da Allah ke so ba, wutarka ma ta fi tasu azaba, wutarka ta fi tasu. A yi amfani da kai a zalunci al'umma, abu baƙi ƙirin a sa ka ka tankwasa ayoyi, kai mishi fenti ya koma fari tas. Inna rabbaka labil mirsad. Kai ka san Allah da ke jiranka, kuma wallahi sai ya tambaye ka game da wannan alin da ya saka. Da Allah ya baku amanan kwakwalan al'umma da zukatansu, suna bin ku, suna biyayya gare ku. Kar ku yi tsammanin shikenan duk abin da kuka ga dama za ku yi da al'umma da mimbarin annabin Allah, kuma da mimbari wurin kasuwar duniyar ku. Wallahi tallahi sai Allah ya kama ku, kuma wallahi tallahi ku kun fi kowa sani azaban ku ta daban ci. Saboda haka wanda ya ji tsoron Allah dan kanshi, wanda ya tsaya inda Allah ke so dan kanshi, wanda ya saba zai haɗu da Ubangiji. Wa ma alaina illa albalag. Isarwa ce kuma an isar muku. Wanda ya ga dama ya daidaita, wanda ya ga dama Ubangiji yana daidai da kowa.
Allah ka shiryar da mu. ‘Yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ummu Salama a lokacin ya karɓar littafi ba mai tuna wani, wa hina yuqal, haka nan lokacin da za a ce ha'u muqra'u kitabiya, ce ku karɓi littafi na ku karanta, har sai mutum ya san menene littafin nan zai faru da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wani hali littafin nan zai jefa ka? Ka zo da guzurin ayyukan ƙwarai za ku ko ka zo ishan haka? Allah ya kona 'ya'yan annabawa kuma kai baka kai su daraja ba. Allah ya kona matan annabawa kuma ke baki kai su matsayi ba. Allah ya kona iyayen annabawa kuma kai ka san sahabi ma baka isa ka je kusa da shi ba balle annabi. Saboda haka ba wata dangantaka da za ka ƙwace kan baka bi Allah ba. Yan uwa, wannan ayyuka, wannan littafi na ayyuka shine abin da ke tabbatar da makoman kowane mutum, kuma shi ke iyakance ina mutum ya fuskanta na haƙiƙani, sannan kuma shi ke nuna ina za ka zauna zama ta har abada a lokacin da za a fito da sakamako na ƙarshe na result ɗin ayyukan da ka yi a nan duniya. A sanda za a yaɗo maka littattafai, Allah ta'ala ya faɗi karkasuwan mutane a wannan rana, ya ce fa amma man utiya kitabahu biyamini, wanda aka ba littafinsa da hannun dama. Ya Allah, ka tausaya mana ka samu cikin su dan tsarkin sunayenka. Allah ta'ala ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, irin waɗannan mutane da sannu za mu musu hisabi, hisabi mai sauƙi. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, sannan mutum zai koma cikin iyalansa da dangi da 'yan uwa masruran, yana cike da farin ciki. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi, amma wanda aka bashi littafin shi ta bayan bayansa, su ne wanda muka ce malaman tafsiri suka ce za a huda ƙirjin mutum da hannunsa na hagu, bai da darajar da ma Allah zai kalli fuskansa, sai dai a tura hannun kamar yadda an yanka kaza ake tura kafafuwa ta baki ya fito ta wuya, haka za a burtsuka hannun mutum ta baya a bashi littafi. Don shi kam matsayin Allah ya kalle shi ko mala'iku su kalle shi bai da wannan darajar, ya riga ya bata rayuwar a duniya. Allah ta'ala ce fa sawfa yad'u thubura, wannan kuma shine zai rinka kiran halaka da ya shiga uku ya lalace, kuma Allah ba zai taurare shi ba saboda an bashi dama bai yi ba. Haka da yan uwa, wannan ayyuka da muke yi a nan duniya, ku sani hadisi ya tabbatar cewa da ayan Qur'ani ya tabbatar duk ɗan adam ɗin da ya mutu za a nannaɗa wannan littafi na ayyukansa gaba ɗaya a sanya sa a cikin wuyansa. Duk wanda ya mutu za a naɗe, an gama da shi sai a sanya shi a naɗe, sai ran alkiyama a watso masa. Shine faɗin Allah ta'ala wa idha suhufu nushirat, idan takaddu na ayyuka aka watso su ga mutane. Muqatil, Allah ya masa rahama, ya ce abin da wannan aya ke nufi shine idza mata mar'u, idan mutum ya mutu, tuwiyat sahifatu amalihi, za a nannaɗe fallayen ayyukansa da ake. Allah ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman ya'lamuna ma taf'alun. Fa idza kana yawmul qiyamati nushirat, idan alkiyama ta tsayu, Muqatil ya ce sai a watso ma mutum ya je karata da abin da ya kuma a duniya, ba mai kula wani a wannan rana. Yana daga cikin adalcin Allah, ya ku yan uwa, yanda Allah ta'ala ya sa aka rubuce komai, balle mutum ya ce sharri aka yi masa. Shi yasa in aka tsaya filin alkiyama ma Allah zai ce karanta littafin, akwai inda mala'iku na suka zalunce ka, su ma in ɗauki mataki a kansu. Akwai inda kai aikin ƙwarai ba su rubuta kayi ba, ko akwai inda suka yi maka ƙarya suka ce kayi sharri kuma baka yi ba. Idan da Adam ya duba zai ce ya Allah, duk abin da ke nan gaskiya ne, ba ragi ba ƙari. Sai Allah ce to an gama, yi ma kanka sakamako. Allah ya wakilta mala'ikun nan guda biyu su rinka rubuta kyawawa da ayyuka. Idan ajalin mutum ya zo sai su naɗe su, su sanya su a wuyan mutum. Shine ma'anan faɗin Allah a cikin Suratul Isra, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Mun ɗora masa littafi, duk wani mutum mun ɗora masa littafin aikinsa a wuyansa. Kar ma ya ce wani ne ya yi masa ƙarya, kai ɗin kai kuma gashi nan. In ka matsa ma sai a sa ka ji, in ka matsa ma sai Allah ya nuna maka sanda kai aikin, yadda kaga CCTV kyamara sai a ɗauko maka. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Allah zai nuna ma ƙarara, in so kake a nuna ma a duniyan sanda kai za a nuna ma. Bature ma ya nuna ma wannan, balle Allah. Don haka yan uwa, mu sani za a fito da waɗannan littafai ra alƙiyama a buɗe su gaban mutum ya gani. Allah ta ce za mu fitar da shi ra alƙiyama a watso shi a ce ka karanta. Wasu daga cikin magabata suke cewa Wallahi ba wanda ya kai Allah adalci ta yadda ya sanya maka kai makanka hisabi. Da ya so zai ce kayi kaza, kayi kaza, mun hukunta ka kaza, ya isa ya haka. Amma sai ce karanta da kanka, yi ma kanka hukunci da kanka. Wai kai wannan adalci? A ce kai ma kanka makin jarabawanka da kanka, kai ka san ba wanda ya zalunce ka sai dai ka zalunci kanka. Don haka ku sani yan uwa, duk mumini dai zai karɓi littafinsa da hannun dama, kuma zai yi farin ciki, farin ciki mai dawwama, wanda har zai zo ya alfahari ya nemi dangi da 'yan uwansa su karanta littafinsa. Wanda kuma wannan littafi idan mutum ya kuskura ba aikin ƙwarai a ciki, zai rinka cewa ya laitani lam'uta kitabiya, idan ma da ba a bani wannan littafi ba, kawai azaba aka yi masa kai tsaye. Kama aka yi zo a cikin hadisi, ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ran alkiyama za a kusanto da mumini kusa da ubangijinsa, har sai Allah ya sanya asalin wato a wannan littafi na mumini da matabbatar abin da yake na zunubansa, a kasanto da shi, a nuna masa ayyukansa da zunuban da ya yi. Sai Allah ya tambayi mumini ya ce da shi, hal ta'rif, shin ka san wannan laifinka ne, ko kana ga an maka ƙarya? Sai ce ya Ubangiji, ai rabbi a'rif, ya Allah ina sane, wallahi wannan kam duka ayyuka ne da na yi, ba a yi min ƙarya ba. Sai Allah ta'ala ya ce da shi, qad satartuha alayka fid dunya, a duniya na rufa maka asiri, mutane ba su ganka a matsayin mai zunubi ba, ban fallasa ka ba. Wa inni ghafartuha laka al-yawm, a yau ma na gafarta ma, zo ka wuce aljanna. Ya Allah ka sa muna da rabo dan tsarkin sunayenka. Fayuta sahifata hasanatihi, sai Allah ya ce a bashi littafinsa na kyawawan ayyuka ya fita da su, kar a nuna munanansa, an riga an yafe mai. Wa ammal kuffar, amma wanda suke kafirai, wal munafiqun, da munafikai masu bayyana alkhairi su ɓore sharri a zuci, ko su ɓoye kafirci su bayyana musulunci a sarari, fayunada bihim ala ru'usil khala'iq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a kiraye su akan dukkan halittu, duk duniya sun gansu. Hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalin. Sai Allah ta'ala ya sa a yi shela, duk duniya ta gansu, ya ce haula alladhina kadhabu ala Allah, waɗannan su ne mutanen da suka yi ma Allah ƙarya, suka ce a ba su mulki za su yi adalci, aka ba su suka sace dukiyan al'umma. Suka ce a ba su mulki, suka yi rantsuwa da Ƙur'ani, aka ba su jinanan al'umma yayi ta zuba, su kuma nasu jinanan yana tsare. Aka ba su dukiyan al'umma za a yi kwalta, suka gina kawunansu, suka bar mutane na hatsarurruka suna mutuwa. Suka ce a ba su za su yi asibitoci, suka bar mutane cuta na kashe su. Allah ku shaida duniya makaryata ne, yau ni kuma zan yi yanda zan yi da su. Haula alladhina kadhabu ala Allah, sun ma Allah ƙarya, sun ce za su yi kuma ba su yi ba. To yau za su ga alakansu da Ubangiji, ita kuma ƙarya ce ko gaskiya. ‘Yan uwa, a wannan rana za a tsaida da wanda yake mujirimi mai saɓan Allah a kan littafansa, a nuna shi a cikin abin da ke ciki wanda aka rubuce na laifuka da zalunci wanda ya yi su nau'uka daban-daban ya aikata a duniya. A wannan lokaci sai a kira shi, su rinka kira a kan kansu, su da kansu da sun ga sakamakon za su rinka kiran cewa Allah ta'ala sun shiga uku kuma sun lalace. Sannan mu sani ya ku bayin Allah, lallai waɗannan fellaye da za a turo ma mutum abu ne wanda kai ka rubuta aiki, kai ka rubuto a cikinsu da ayyukanka. Ayyukanka na yau da gobe su ne tawada da alƙalamin da aka rubuta wannan littafi da su. Don haka ka yi ƙoƙari ya zamto dukkan abin da ka rubuce a wannan littafi ya zama alkhairi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce kulli shay'in fa'aluhu fi zubur, duk wani abu da kuka aikata da mutum ya aikata yana cikin littafai, mu Allah mun taskace. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kuma duk wani babban laifinku da babban ladanku da komai da kuka yi rubutacce ne, Allah ya ajiye shi. Wasu malaman tafsiri suka ce ai kullu ma fa'aluhu maktubun fi suhufil a'mal, abin da ayan ke nufi duk abin da kuka aikata lallai an rubuta shi a waɗannan littafai. Da haka mu sani lallai wanda ya rabauta shine wanda ya tsarkake littafinsa daga munanan ayyuka, bai cika su da miyagun ayyuka ba, ya cika littafin da abin da Allah yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira. Haƙiƙa ma dalla mara balale ga mutumin da ya cika littafinsa da istighfari da neman gafaran Allah.
Da haka yan uwa, mi gaggawa wurin ganin mun tsarkake waɗannan fallaye namu da tuba zuwa ga Allah, da neman gafaran Allah, da kuma asalin wato canza munanan ayyukanmu da kyawawa, da kuma rashin dogewa akan zunubi. Mu canza mai abin da Allah yake so. Allah Ta'ala, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon biye mata, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Muna da abubuwa biyu da muke so mu kira na musamman a kansu akan wannan mimbari a yau. Na farko shine aikin da muke na masallaci. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga waɗanda suke ba mu gudunmuwa, musamman wanda suke bibiyan mu a kafafen sadarwa, wanda su ne mutanen da suka fi ba mu gudunmuwa fiye da kowane ɓangare na waɗanda suka ba mu gudunmuwa a yanzu. In kun fita ga masallaci nan za ku gani aiki cikin taimakon Allah ya fara tafiya, amma yanzu guna ba ta ƙare ba, don yanzu ne ma ake farawa. Amma mun gode ma Allah godiya mai tarin yawa. Sannan muna godiya ga dukkan wanda yake ba da taro sisinsa ko gudunmuwansa ko shawararsa ko addu'ansa a cikin wannan aiki. Muna kira da babban murya, idan Allah ya sa an samu irin waɗanda suke da ayyuka na ƙwarai, don muna da su da yawa a ƙasar nan, mu dai har yanzu Allah bai sa mun haɗu da ko ɗaya ba. Su ne mutanen da sukan zo su ce a matsa, a ba su wuri, a nuna musu me za a yi. Idan Allah ya sa irin waɗannan mutane sun ji daga kusa ko nesa, muna buƙatan gudunmuwarku na gina wannan masallaci da makaranta da ofishi da library da muke so mu fitar a wannan wuri. Ko shakka babu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya gina ma Allah gida daidai da bai sunan shi shekan tsuntsu, ƙaramin tsuntsu, to Allah zai gina masa gida aljanna. Malamai suka ce abin nufi shine duk wanda ya ba da gudunmuwa wurin gina masallaci, to gida Allah zai bashi aljanna. Da haka muna kira ga duk wanda Allah ya bashi dama na dukiya ko na aikin ko na kayan aiki, to a taimaka mana da shi. Yanzu ne muke tsananin buƙatuwa zuwa gare shi. Ga wanda za su sanya mana gudunmuwansu asusun masallaci, asusunmu, lamban account ɗinmu shine 001 885 4493, 001 885 4493. Suna account ɗin Mus'ab bin Umair Mosque and Islamic Center. Sannan banki kuma shine Jaiz Bank. Allah Ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Wanda kuma kayan aiki za su bamu, kama daga dutse, siminti, rodi, yashi da bulo, to za a iya kawo wannan masallaci kai tsaye. Idan an zo a tambayi inda Malam Isa ko Malam Abubakar Adamu, duk wanda aka ba a cikinsu, suna cikin su ne kwamitin da ke kidanyewa da tattale mana da abin da muka tara. Mun yi wannan aiki a bisa tsarin cewa akwai waɗanda suke tattara kuɗi su ba da bayanin abin da aka tattara, akwai waɗanda suke iyakance abin da aka samu na kayan aiki da lura da abin da ya shigo ya fita, akwai wanda kuma shi ke su suke tsayuwa akan masu gini, akwai wanda kuma shi ke binciken kowa da kowa abin da aka yi. So da haka wannan tsari mutane kusan shida ne ko bakwai ko takwas ke kansa. Muna fatan za ku ba mu gudunmuwanku, ko da ta shawara ne, muna maraba da ita. Allah Ta'ala ya datar da mu. Abu na ƙarshe, mafi munin abin da za mu kira a kansa shine abin takaici da ban haushi wanda ke ƙara nuna maka har yanzu al'umma mu ba san inda suka sa gaba ba. Har yanzu al'umma mu suna rayuwa irin rayuwa ta dabbobi da ba san ciwon kansu ba. Dabban da idan akwaki na tafiya, akuya ɗaya ta fanɗare ta daji, duk sai sauran su shiga daji. An wayi gari mun yi kira ba ɗaya ba, ba biyu ba, akan mutanen da musamman mata ake shiga gidaje ana karɓan katukan ɗan ƙasansu ko katin zaɓensu, ana ba su ₦5,000, ana ba su ₦3,000, masu ɗan wayo ana ba su 7,000 ko 8,000. To mun samu tabbaci hatta a wannan unguwa tamu nan da muke huɗu ba, saboda tsabar rashin sanin ciwon kanmu, mata 2,000, 3,000 ana baku kuna ba da katin zaɓe. Wannan na nuna maka hakikanin ashe mu ke zaluntan kanmu ma kafin wasu su zalunce mu. Ashe mu ne daƙiƙan kanmu kafin wasu su zama daƙiƙai. Ashe mu ke ba da kai bori ya hau. Don haka duk abin da aka yi mana, ashe mu ne mafaran cutar da kanmu. Wai duk halin da ake ciki, al'umma har yanzu ba san inda suka sa gaba ba, ba san ciwon kansu ba kwata-kwata. Saboda haka mazaje su sani, in matansu na da katukan ƙuri'u, in kai nagari ne to ka ƙwace katin, ka tambaye su su baka ran zaɓe, ra'ayinka ra'ayinsu. Sannan kuma duk wanda zai ɗauki wannan kati ya saida, to ya sani Ya taimaka wurin kashe wutar lantarkin ƙasanmu, ya taimaka wurin kashe arewa, ya taimaka wurin kashe asibitoci, shi ya taimaka 'ya'yanmu su zauna kamar marayu ba makarantu masu kyau. Kuma Allah ya isan mu akan ka kowaye kai. Wallahi ba mu yafe maka ba, wallahi ba mu yafe maka ba. Duk wanda zai amfani da daman shi ya bari a cutar da mu, ka sanya ƙuri'anka wurin da ka san ba daidai ba ne, Allah ya shiga tsakaninmu da kai. Saboda haka wallahi jama'a ku farka. Wanda bai da katin nan ya je ya yi. Ba magana ake nawa za a zaɓa ba, ba ta ita muke ba. Kowa yau da gobe ta gaya mai me zai yi, amma 'yancinka shine magana. Ana matsayin da wasu cocinan ba a shiga sai an nuna katin zaɓe, amma mu yanzu a watse muke. In an zo ɗiban wanda za su yi shaye-shaye, a cikinmu za ka gani. In an zo ɗiban wanda za a ba su kayan maye su ɗaga makami, a cikinmu kake gani. Ko kana gani a wancan ɓangaren? Don me har yau ba za mu yi hankali ba? Kuma wanda suke masu dabaran cikinmu, masu ilimi ko hankali ko 'yan siyasanmu da suke amfani da dama su ribaci jahilcin wasu mu, Allah ka bi mana ta kansu, Allah ka bi mana ta kansu, Allah ka hana su sukuni don tsarkin sunayenka. Ya Allah, duk wanda zai zama na fitina a ƙasan nan, ya Allah, don tsarkin sunayenka, kafin shekara 2027 Allah maishe shi tarihi ya zama abun kwatance. Allah, mun dogara gare ka, kai ne gatanmu, ba mu da wani sai kai. Saboda haka jama'a ku shiga taitayinku. Idan mutum kana ganin ana zaluntan ka, ka zama babban azzalimi a ce har yanzu baka san inda duniya ta sa gaba ba, har yanzu baka da lissafin ƴaƴanka wani rayuwa za su taras. Kai fa yanzu ji halin da kake ciki, ƴaƴanka gobe me za su taras? Ka ɗauki katin zaɓenka ka miƙa, ka miƙa ƴancinka. Ƴaƴanka kenan haka ka siyar da su a 3,000. Fetur nan, man fetur baka san farashin shi ba sai ka je kan famfo. Baka da wani abu na me kake me ma a Najeriya in baka bi Allah ba, me kake amfana da shi? Gaya mana. Ko waɗanda suke satan masu tara dukiyan, kaga sun huta ne. Su kansu kwana nawa ne suke zama abin tausayi? Su ba sai abin da ya kamata ba, kai ma yanzu ka zo ka zama abin da ka zama. So da haka lallai wannan abu da ya taho, mata ba ku kyauta mana ba, ku shakka babu. Kuma idan kuka yi haka, ku sani ku za ku fi kowa cutuwa. In ka je asibiti kan ka ga namiji ɗaya sai ka ga mace 10. In ka je kasuwa kan ka ga namiji ɗaya na ciniki sai ka ga mata biyar. Wannan katin da kuke sayarwa, azaban da kuke ƙara ma kanku kenan, ba ku sani ba. Akwai wasu miyagun mata wanda suke kafa ƙungiyoyi, suna nan, ku bincika unguwanninku. In kun san irin su, ku yi musu terere, al'umma su san su, ba wani matsala. Kuma mun faɗi wannan a ɓoye ne don in ya ci gaba har ƙungiyar da matan sai mun faɗe ta, don mun santa kuma mun san ƙungiyar. Kara ne muke yi don a tuba, amma wallahi ba tuba ba sai mun yi bagana, ko za a kashe mu, insha Allahu sai mun faɗa. Akwai waɗannan matan, akwai mata suna nan sun kafa ƙungiyoyi, su ake aika munafukai, ba su zuwa islamiyya, amma duk makwabta sai sun shiga gida sun karɓi kati sun biya. Ta shigo ma sallama da hijabi, ta fita ta bar ma gidanka. Matarka ba matar wani bane. Suna nan suna shiga gidaje, mata ake amfani da su, suna shiga da kuɗi suna siyan katukan zaɓen mata. Suna nan a cikin garin Kaduna nan, abin nan na kan tafiya, ku bincika za ku tabbatar da wannan. So da haka ku datsa irin waɗannan mutanen. Kuma lokaci ne da masu unguwanninmu da sarakuna, ku kuka fi sanin al'umma, kuma har yanzu kuke da sauran mutunci a idan al'umma. Ku gaya ma mutane irin wannan sharrin. Ba abin da wani zai baka wanda Allah bai baka ba, ba kuma wanda zai cutar da kai idan Allah ya nufin kare ka. Kuma duk wanda ya cutar da kai, ran alkiyama Allah zai saka maka, sai mai a ciki. So da haka jama'a mu shiga taitayin mu, mu zama mutane na ƙwarai, mu zama sanin ciwon kanmu da yin abin da ya kamata. Kuma a ƙarshe mu sani gyaran al'umma ba na wani mutum ɗaya bane, ba na malamai bane kaɗai, ba na gwamnati bane kaɗai, ba na jami'an tsaro bane kaɗai. Gyaran al'umma haƙƙin kowa ne, haƙƙin kowa ne. Kar ka taimaka, kuma in ka ga ana yi ka tsayar. In ba za ka iya ba, ka sanar da wanda zai iya ya faɗi ko ya tsayar ko ya makamancin wannan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم إنا نسألك من.